Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV a daidai wannan lokaci, wanda muke ɗauke da wasu rahotanni daga Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso, ƙungiyar AES da ranka cikar baki ɗaya, yayin da wani takun saƙa tsakanin su da ƙasar Cote d'Ivoire ya ɓarke bayan kama wani ɗan jarida ɗan asalin ƙasar Cote d'Ivoire wanda ya ɓatan dabo, Serge Mathurin, wanda a yanzu haka dai lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin irin cin amanar da ɗan jaridan ya yi wa wayannan ƙasashe uku, abin dai ba daɗin ji ba daɗin gani, duba ga irin amana da kuma yarda da Jamhuriyar Nijar suka yi da shi, wanda a baya ya yi aiki a gidan talabijin na ƙasar Jamhuriyar Nijar, sannan kuma an bashi amanna wajen ganin an tafi da al'ummar Jamhuriyar Nijar bisa yarda da amana daga gwamnatin Jamhuriyar Nijar. To a yanzu haka dai rahotannin da suke iske mu, takun saƙa dai ya sake ɓallewa tsakanin ƙungiyar AES ɗin da ƙasar Cote d'Ivoire, wata dama ƙasar Cote d'Ivoire tun a fari ƙungiyar AES ɗin na zarginta da kitsa wata maƙarƙashiya da kuma goyon baya ga Turawan mulkin yamma, kamar yadda dai za ku ji a yanzu haka rahotannin da muke ɗauke da su. Bayan haka kuma muna ɗauke da ɗan gwagwarmayan nan Malam Hassan daga Jamhuriyar Nijar, wanda fitacce ne shi ma kowa ya sanin si wajen kawo dukkan wani al'amari da kuma kawo dukkan wani ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da kuma ƙoƙari a Jamhuriyar Nijar, inda a yau a fusace ya yi wani nasiha da jan hankali zuwa ga sarakai da hakimai akan wani sabon al'amari a Jamhuriyar Nijar da ya kunno kai, kamar yadda dai za ku ji daga bakinsa. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki akan dukkan wani mawuyacin hali da za mu tsinci kanmu. Masu sauraro, kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Ƙungiyar ƙasashen AES ta yankin Sahel ta buɗe sabon babin takun saƙa tsakaninta da Cote d'Ivoire biyo bayan kama wani ɗan jarida ɗan asalin ƙasar Nijar da jami'an tsaro suka yi a ƙarshen watan Agustan da ya gabata, kuma ake zargin ya yi ɓatan dabo a hannunsu. Sai dai masana na ganin wannan takun saƙa a matsayin wata hanya ta ɓoye gazawar gwamnatocin sojin ƙasashen uku a yaƙin da suke yi da ƙungiyoyin jihadi. Muhammad Tijjani Hassan ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A ranar 31 ga watan Agustan da ya gabata ne ɗan jarida Serge Mathurin Adu, ɗan asalin ƙasar Cote d'Ivoire, ya ɓatan dabo bayan amsa gayyatar jami'an tsaro na birnin Yamai, fadar gwamnatin Nijar. Rashin jin ɗuriyar ɗan jaridar da dama gwamnatin Burkina Faso ta ayyana shi a matsayin guda daga cikin masu ƙoƙarin kitsa mata maƙarƙashiya, ta tono zaman kallon hadarin kaji da gwamnatocin mulkin soji na ƙasashen AES da suka haɗar da Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso ke yi wa juna tsakaninsu da wasu ƙasashe da suke zargi da kasancewa 'yan amshin shatar Faransa, kamar Cote d'Ivoire, ƙasar asali ta ɗan jaridar, da kuma Jamhuriyar Benin. Baya ma dai ga haka, shugaban gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso, Kyaftin Ibrahim Traore, ya daɗe yana zargin Cote d'Ivoire da kasancewa mai kare muradun Faransa a yankin Sahel. Wannan yanayi na sa'insa, in ji Seidik Abba, mai sharhi kan harkokin tsaro a yankin Sahel, ya jefa 'yan jarida da ƙungiyoyin fararen hular yankin cikin tarkon gwamnatocin sojoji da ke neman halasci da kuma zaɓaɓɓun shugabanni masu manufofi mabambanta.
Il y a derrière tout ça l'animosité entre le Burkina Faso et la Côte d'Ivoire.
Ya ce wannan lamari na fito a fili irin girman gabar da ke tsakanin Burkina Faso da makwabciyarta Cote d'Ivoire. Ba abun mamaki ba ne don an kama Serge Mathurin, wanda ke da asali da ƙasashen biyu, wato Cote d'Ivoire da kuma Niger. Za a iya kama shi wataƙila a matsayin baƙo.
Et été pris dans cet engrenage auquel il est peut-être étranger.
To sai dai wannan lamari na zuwa ne a daidai lokacin da sojojin Burkina Faso ke samun koma baya a fagen daga a yaƙin da suke yi da ƙungiyoyin jihadi, lamarin da ake tunani ko fadar mulki ta Wagadugu na yawo da hankalin duniya ne domin kawar da hankali kan abin da ke faruwa a zahiri, tare da ɗora alhakin gazawarta Akan zargin wata ƙasar waje da kitsa mata makirci. A baya-bayan nan dai Burkina Faso na fuskantar ƙaruwar hare-hare. Mafi muni ma shine wanda aka kai a Barsalogho a ranar 24 ga watan Agustan da ya gabata, inda 'yan ta'adda suka hallaka ɗaruruwan mutane. A mahangar Dr. Seidik Abba dai, zargin ƙasashen ƙetare da yi musu katsalandan da gwamnatocin ƙasashen AES ke yi wani salon farfaganda ne na ƙara yaɗa aƙidar ƙin jinin ƙasashen yammacin duniya a yankunansu domin kawar da hankalin al'umma daga alƙawuran da suka gaza cikawa.
Chaque fois qu'on parle d'un projet de déstabilisation venu de l'extérieur, il y a une volonté de se souder à l'intérieur pour
Ya ce a duk lokacin da aka yi zargin ƙasashen waje da kitsa tada zaune tsaye a yankin Sahel, sai ka ga al'umma sun haɗe kai guri guda domin yin kokawa tare. Idan aka kalli batun ta wannan mahanga, sai in ce wannan zargi zai ƙara zaburar da al'ummar yankin domin su kawar da kai kan duk wasu bambance-bambance don fuskantar abokin gaba na waje. Wannan wani sabon salo ne da muka saba gani a baya-bayan nan a ƙasashen yankin na Sahel.
S'entendre entre nous et nous opposer à l'ennemi extérieur.
Wannan sa'insa dai tsakanin ƙasashen AES da ke ƙarƙashin sojoji da kuma Cote d'Ivoire na daɗa ƙamari a 'yan makonnin nan tare da ɗaukar sabon salo, har ma ana fargabar ya rikide zuwa rikicin diflomasiyya.
Ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau jeudi ce. Jeudi ta yi daidai da 22 ga wata na uku na Musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, wata na tara, September, ya kwana 26, miladiya 2024. 'Yan uwa musulmi masu albarka, a gurguje wannan nasiha ce da jan hankali zuwa ga wakilan al'umma, su ne hakimai, dangane da abin da ya shahi rushe-rushen gidaje da ya afku a faɗin Nijar gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wa'inda Allah ya cika ma a cikin wannan ibtila'i su yi shahada matsayinsu musulmai, Allah ya gafarta musu, ya sa aljanna ta kasance makoma a gare su. Mu ko da muka saura, Allah ka cika mana da imani, ka karɓi rayukanmu muna musulmi. Hasarorin da aka yi a cikin wannan ibtila'i, Allah ya mayar da alkhairi, Allah ya sa wannan ya zama alkhairi a rayuwarmu gaba ɗaya. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, musamman ma hakimai, wallahi ba sai mun ce hakimi kaza ba ko hakimi kaza. Ƙorafe-ƙorafe ya yi yawa akan waɗannan matsaloli na hakimai, waɗanda talakawa suna kai kawo suna magunguna game da abubuwan da suke gudana. An yi recensement, an rubuta bayan Allah waɗanda suka yi asarar gidajensu, aka ce wanda gida ne ya fashe, gwamnatinmu mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta ba da, ta taimaka da abin da za a taimaka ma waɗannan bayan Allah. To amma sai talakawa suna kuka, su hakimai waɗanda ya kamata a ce suna aka rubuta ana ba wannan taimako, sai a ga wanda ba a rubuta shi ba, bai cancanta ba, gida ne bai roshe ba, shine aka ɗauki wannan taimako aka ba da. Wallahi mu ji tsoron Allah. Wannan halalakun ɗabi'o'i irin na 'yan siyasa wanda sun kai zamanin cin karensu babu babbaka, wanda suke warewa wasu al'umma su ce nasu na, wasu al'umma ba nasu ne ba. Wallahi tallahi wannan shine abin da ya taɓarɓarar da ƙasarmu ta Nijar. Saboda haka hakimai, ku ji tsoron Allah, ku san da za ku haɗu da Allah, ku san da akwai yawma tubulas sara'ir, ranar tonon asiri, ku san da kuma za ku tsayu gaba ga Allah, kuma wallahi ku san da za a tambaye ku haƙoƙin bayan Allah da aka ce ku baiwa wannan taimako, ba ku ba su ba, kuka ba wa'yanda rayukanku suke so. Wannan shine magana ta gaskiya. Nasiha ce muke yi da jan hankali akan abubuwan da suke abkuwa. Kenan a ji tsoron Allah. Bayan Allah da aka ce ku taimaka ma da wannan taimako, ku ba su wannan taimako. Mutum ko da naka na, in babu shi daga cikin waɗanda Gwamnati ta ce a ba wannan taimako, ka nuna masa uzurinka, wani abin ga cewa an kai a ba masu kaza. Kenan kaga wani matsayina na jagoran al'umma, in na ɗauki abin mutane ni baka, wallahi bai yi ma kaina adalci, kuma zai yi bayani a gobe alkiyama. Wannan shine abin da ya kamata mutane su sani. Da haka ya kamata a ji tsoron Allah. Wallahi ƙorafe-ƙorafe su yi yawa na mutanen da gidajensu sun ka kwashe, sun ka ruguje. Wallahi suna kiran mu suna ce muna wallahi babu yadda ba su yi ba, ba a ba su taimako ba, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba. Sai suna gani a cikin karce ana baiwa waɗanda su gidajensu ba su yi komi ba. Kaga wannan ba adalci na ba. Ka ƙara ma bawan Allah baƙin ciki saman baƙin cikin da yake damuwa da shi kenan. Wannan wani irin musifa na, wace irin rayuwa ce wannan? Saboda ya kamata a ji tsoron Allah. Ba sai mun kama sunan hakimi kaza ko karce kaza ba, mu dai muna nasiha ne jam'i gaba ɗaya, birni da ƙauye. In dai musulmin kirki kake, matsayinka jagoran al'umma, to abinda hukuma ta ɗauka ta bayar ta ce a baiwa waɗanda sun ka cancanta, to wallahi shine ka ɗauki wannan haƙƙi ka bada shi ga waɗanda sun ka cancanta. In wa baka muka shi ba, to kakka taɓa tunanin wa za ka tsira gaba ga Allah, da wallahi sai ai ma hisabi wa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Dukkanin ku makiyaya kuke, dukkanin ku za a tambaye ku akan kiyon da aka baku. Da haka za a tambaye ka. Kenan kakka yarda abin da bai kai ya kawo ba a tsaishe ka gaba ga Allah ka kasa bada amsa. Mutane su kiyaye kansu. Kenan ya kamata mutanen da an ka ce a baiwa wannan taimako, to a basu wannan taimako ya ana so a zamna lahiya. Amma a ɗauki taimakon a miƙa shi ga wanda bai cancanta ba, ko kuma kai wanda baka cancanta ba, gidanka bai washe ba, bai yi komi ba, babu tausayi a cikin zuciyarka, wanda ya kamata kai kanka ka taimaka ma ɗan uwanka da ya kwada a cikin ibtila'i, kai ke zuwa ka tare ɗan haƙƙin da an ka ce a bashi. Wace irin rayuwa ta wannan? Wace irin rayuwa ce? Saboda ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Dalilin da yasa ake haɗawa a cikin masibobi kala-kala kenan a cikin rayuwa, ko Allah ya sa maka takunkumi ka kasa walwalewa a cikin rayuwarka. Saboda mi? Saboda kana nema abin da ba haƙƙinka ba. Kana nema abin da ba haƙƙinka ba. Maimakon kai ka taimaka ma ɗan uwanka musulmi da ya faɗa a cikin ibtila'i, gida na ya roshi, taimakon da hukuma ta bashi, sai ka zo kai ka tare, ka ce kai za a bashi, shi da Allah ya jarrabe shi ka a bashi. Kana ganin kai ma kanka adalci? Dan girma Allah ka ba kanka amsa, kai ma kanka adalci? Saboda wannan nasiha ce. Wallahi ku ji tsoron Allah, kuma nan gaba wallahi hukuma za ta sa ido akan duk abin da za a yi na talakawa. Ba harka siyasa ce ba, balle ka zare wasu mutane ganga suna zaka ba wasu mutane ba za ka ba su ba. Wannan ba harka ce ba ta siyasa. 'Yan siyasa su ne aka sani da irin wannan zalunci da bambantar da al'umma. Wannan majalisa ta ceton ƙasa ta tauna don ta haɗa kano al'umma. 'Yan Nijar su kasance 'yan Nijar macinciya tsintsiya ɗaya maɗarminki ɗaya. Ba jagoranci na ba irin na 'yan siyasa na kasa wasu mutane suna ke ribatan Nijar, wasu mutane ba su cancanta ba. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Allah ya tsare mana ƙasar mu ta Nijar. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu ta Nijar. Allah ya ɗaukaki ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya ƙarfafe sa, Allah ya kare sa daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Akwai mataimakin sa Ali Lamine Zeine, Prime Minister, Allah ka tsare mana shi, yana matuƙar ƙoƙari domin kawo maslaha ga ƙasar mu ta Nijar. Akwai manyan ministrori irin su Tumba, irin su Mo da su Colonel Ibiro da waɗanda ma ba mu ambato su ba, mutum 16 waɗanda suka jagoranci ƙasar Nijar, suka bada rayuwarsu domin su ceto ƙasar Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka. Allah ka tsare mana su, Allah mun baka amanar su. Akwai gouverneur gouverneur na jihohi guda takwas, akwai AD AD na jihohi gaba ɗaya, akwai préfet préfet na jihohi guda gaba ɗaya, akwai sarakin gargajiya, uwayen al'umma. Allah ka tsare mana su gaba ɗaya, Allah ka kiyaye mana su, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwa dan gwagwarmaya Malam Hassan, Allah ya saka da alkhairi bisa wannan jan hankali da nasiha zuwa ga sarakai da kuma hakimai bisa wani al'amari da ya afku kamar yadda kuka ji.
Tun bayan dai samun wasu gagaruman al'amura dai a cikin wannan damuna na rushe-rushe da aka yi a Jamhuriyar Nijar, gwamnati mai albarka ta CNSP ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ta fitar da wasu tallafe-tallafe da za a yi wa al'umma waɗanda ginannuwansu suka faɗi, da taimako suka fitar akan a taimaka musu, a agaza musu wajen ganin an gyara musu matsugunansu. Sosai gashi al'amarin dai an danƙa shi a hannun hukumomin irin su sarakai da hakimai, amma dai al'amarin da yake tafiya da kuma labaran da suke iske al'umma cewar ana fitar da wayannan taimako ta inda bai dace ba, wana ba waɗanda abin bai shafe su ba, sai waɗanda suke so su sarakan. Duk da dai Malam Hassan bai kama suna ba, amma ya yi kira da nasiha akan su ji tsoron Allah, su yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Irin wannan hali dai shi aka tsinci kai a lokacin demokuraɗiyya, wanda al'umma ba su ji daɗinsa ba, suka yi ƙoƙari don kawar da mulkin demokuraɗiyya bisa jagoranci da kuma jajircewar Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani. Kowa na yabawa akan wannan tafiya. Kuma hakimai, ya kamata ku ba da gudunmawa wajen ganin an tabbatar da wannan tafiya ta ci gaba mai ɗorewa ba tare da danne hakkin wasu daga cikin al'umma ba, ko kuma ɗaukan hakkin wani a ba wani. To mu ma dai muna kira tare da nasiha da kuma jan kunne akan wannan al'amari, muddin in ya je ga hukumomin CNSP, to al'amarin dai ba zai yi wa dukkan wani hakimi ko basarake daɗi ba idan har ya ci hakkin al'umma. To muna kira da a lura, a gane, a kuma fahimta cewar hakkin wani ba na wani bane. Ya kamata duk wanda ya sami wannan ibtila'i, to a taimaka, a agaza, a bashi wannan gudunmawa kamar yadda gwamnatin CNSP ta yi alkawari kuma ta danka wannan amana a gare ku. To Ilahu Jalla mai duka ya ba ku ikon sauke wannan nauyi. Muna roƙo Allah ka ƙara tabbatar mana da zaman lafiya a Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, tare da dukkan ƙasashenmu na al'ummar musulmi. Masu sauraro, da wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.